أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kamar yadda muka saba, mukan karanto a wasu tambayoyi da kuma mukan kalli wasu comments na wannan fim namu mai suna Izzar So ta farko, mu ɗan yi sharhi a kai ko kuma mu bayyana mutane wasu abubuwa waɗanda suka shige musu a cikin duhu. Kamar yadda aka saba, yau ma cikin hukuncin Ubangiji za mu kawo muku kashi na biyar a cikin wannan tattaunawa da muke yi da masu kallo wanda suke mana rubutu a ƙasan bidiyon mu idan mun saki Izzar So, da tambayoyi ko kuma wasu abubuwa wanda muke ganin suna faɗa a kan comment wanda ba su gane ba, sai mu musu bayani. Ku biyo mu ku sha kallo. To, tambayar mu ta farko da za mu fara amsawa shine, wai dan Allah an cire Hajiya Nafisa ne a cikin fim ɗin Izzar So? Na ji daɗin wannan tambayar. Abinda mutane har yanzu suka kasa ganewa a wasu ɓangarori na cikin wannan fim ɗin shine, duk mutumin da aka ɗauke shi aka kai shi wani ɓangare ko kuma aka ga shi ya je wani guri a cikin wannan ɓangaren, to ya kamata mutane su ringa yin maki a nan wurin. Lokacin da Hajiya Nafisa ta samu matsala, mai girma Matawalle ya dakatar da ita, ya mai da ita gida. To tun daga lokacin ta bar ma'aikata, amma still tana bibiyar shi Umar Hashim da abubuwan da yake yi domin ta ga cewa lallai sai ta samu ta kai shi ƙasa ko kuma sai ta yi ci nasara akan mugun nufinta da take nufin sa da shi. Cikin hukuncin Ubangiji kuma suka ƙara zuwa gaban mai girma Matawalle, ya ƙara ja mata kunne cewa babu ita babu shiga harkar Umar Hashim. Shi ma Umar Hashim babu shi babu shiga harkar Hajiya Nafisa. A nan aka tsaya. Idan mutane ba su manta ba, an yi wannan zaman da Hajiya Sara da Hajiya Nafisa da Umar Hashim da Matawalle akan a ja ma komai layi, komai ya wuce. To saboda haka tun da an riga an yi wannan an ja layin, komai ya wuce, ita ba lallai ne ƙara ganin ta ba, tunda Matawalle ya mai ita gida already, an cire ta daga ma'aikata an mai ita gida, yanzu tana nan zamanta a cikin gida. Kuma kamar yadda ɗan kallo yake kallo, ana ɗan nuno ta wani lokacin kuma a ɗauke ta. Wannan shine abin da yake wakana, amma ba wai cire ta kai daga cikin fim ba. Na gode.
Wannan babban nasara ce wacce cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta samu a Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Libya da ma jamhuriyar Niger cikin Duso, Kamaru, Chad har ma da gidanan Najeriya. Dukkanin muna da manyan-manyan rassa insha Allah. Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su. Bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na basir da ma istimina'i ta ja musu. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu, domin takan ja matsala na tattarewar fata, kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana ja matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan su a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Wannan shine account namu na kamfani. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu bane ba, don haka a kiyaye. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantaccen magani wanda zai magance matsala na rashin kuzari, ƙarancin ƙwayan halitta tare da sauri na inzali. Ina masu fama da matsalar hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta yana da illa sosai ga lafiyarmu, domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu ga baki ɗayan mu. Ga masu fama da matsala na HIV, mutane da dama suna cewa babu maganinta. Ku sani mutane da dama sun zo sun karɓi maganin ciwon HIV a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center, kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, tsere ko kuma sammu. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu.
Mutane Ivory Coast cikin Cote d'Ivoire, za ku same mu a Abidjan. A Libya kuma muna nan a Misrata da kuma Tripoli. Sannan a jamhuriyar Nijar muna nan a cikin Duso. A Kamaru muna Duwala, a Chad kuma muna nan a Jamaina. A jihar Maiduguri, Borno State, za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin Junction in Lagos House cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Sannan a jihar Kano muna nan a Maidile ta Sabuwar Gandu kafin kwanar gidan kaji a cikin Uwar Sauro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen Taraba Jalingo, za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman bene. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
To, wannan tambaya kuma abinda suke tambaya shine, dan Allah da Annabi kar ku kashe Alhaji Matawalle a cikin fim ɗin Izzar So. To, abinda mutane ya kamata su gane shine shi Alhaji Matawalle da ai ba mutuwa ya ba, amma dai yana nan kwance unconscious, an rasa gane ya mutu ne ko bai mutu ba, tunda har yanzu ana nan likitoci suna kan shi suna duba shi, kuma ba a faɗi result ba. An dai bayyana damuwa ta masa yawa da sauran wasu abubuwa sakamakon magana da suka yi da shi Umar Hashim da yanke jiki ya faɗi. To amma ai ba wai mutuwar ya tunda ba a tabbatar da cewa ya mutu ba, ana dai kan duba shi. Kuma har yanzu da iyalinsa da su Umar Hashim da duk wasu waɗanda suke zuwa duba shi, har yanzu ba a basu ma sun je sun ga wani hali yake ciki ba, balantana ma a bayyana abu a halin da shi mai girma Matawalle yake ciki. Saboda ana ta mana comment, a Alhaji Matawalle ya mutu, Alhaji Matawalle ya mutu, kada ku kashe Alhaji Matawalle. To abin da muke so da mutane shine ku dai ku je ku ci gaba da kallon mu a tashar mu ta Bakori TV domin ganin yadda za ta kaya, shin Alhaji Matawalle mutuwa yake ko zai tashi? Wannan shine amsar wannan tambaya, kuma muna godiya da irin wannan tambayoyin. Na gode. To masha Allah, kaɗan kenan daga cikin wasu tambayoyi ko kuma wasu abubuwa da suka ɗan shige wa mutane duhu kenan a wannan satin na Izzar So takon farko episode 2, ma'ana kashi na biyu kenan. Za mu tsaya daga nan saboda tambayoyin ba su da yawa gaskiya, kuma muna godiya da bibiyan mu da kuke yi da fatan alkhairi da kuke mana, sannan da shawarwari da kuke bamu a wannan kafa tamu ta Bakori TV, domin duk abin da muke yi da ku muke yi. Yau idan muka yi abin da mu samu ɗan kallo sun kalla sun bamu shawara ba, to lallai ba mu sami yadda muke so ba. Kuma idan muka kalla suka bamu shawara, idan muka yi suka kalla suka bamu shawara, to lallai mun ci riba. Muna ƙara godiya sosai, kuma Bakori TV tana tare da ku saboda ku ne abin alfaharinta a kodayaushe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na ku Umar Hashim a kodayaushe. Insha Allah mu haɗu da ku a wani satin ranar Laraba. Wannan shiri zai riƙa zuwa muku na interview da Umar Hashim duk ranar Laraba a tashar mu ta Bakori TV, mai faɗakarwa, mai ilmantarwa, sannan mai nishaɗantarwa. Na gode.